To duk wani wanda ya karatu Saudi Arabia ko ya je Saudi Arabia ko yana sunna wai ya zarge ni don ya gani a Iran, to munafiki ne. Munafiki ne. Amma wanda kuka ga da Saudi Arabia ke yin wayannan abubuwan ya fito ya ce Saudi Arabia abin nan da kike yi kuskure ne, abin kunya ne, bai dace ba. In ya zo ya ce me yasa ka je Iran, na yadda zan saurare shi.
To a iya abin da muka fahimta, wannan muƙaddimar tasa ta zuwa Iran hanya ce daga cikin hanyoyi da za a yaudari ahlus sunna da ita a ɗibe su zuwa ga shi'anci, ko ya sani ko bai sani ba.
Mun ce mu ahlus sunna ne wal jama'a, ya kamata a same mu duk inda gaskiya ta karkata muna can ko? Ya kamata a same mu dumu-dumu cikin barna kuma muna iddi'a'in sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ya aka yi a Gaza ana kashe mata da yara da tsofaffi? Har wanda ba musulmi ba ya ji tausayi. Sai mu samu ƙasan Saudi Arabia dumu-dumu tana ƙwallo, tana wasa da dambe da kiɗe-kiɗe. Wurinta ne? To duk wani wanda ya karatu Saudi Arabia ko ya je Saudi Arabia ko yana sunna wai ya zarge ni don ya gani a Iran, to munafiki ne. Munafiki ne. Amma wanda kuka ga da Saudi Arabia ke yin wayannan abubuwan ya fito ya ce Saudi Arabia abin nan da kike yi kuskure ne, abin kunya ne, bai dace ba. In ya zo ya ce me yasa ka je Iran, na yadda zan saurare shi, domin na san sadiq ne. In ya ga barna yana me? Yana magana. Saboda haka duk wanda ya soke ni game da zuwa Iran ya duba ya soki Saudi Arabia da take rawa lokacin da ake kashe yara. In bai yi ba to yi shiru, munafiki ne. In kuma ya yi, na yadda zan saurare shi, sai mai bayanin me yasa na je, sai mai bayanin me yasa na je. Amma ya ga irin ta'asa da ake yi ya shiru, to wannan ba sunna ba ne. Ya kamata in kana sunna a same ka tsakiya duk inda gaskiya take kana tare me da ita, shine sunna ta gaske. Saboda haka Allah ya ba mu muwafaka. Shi zuwa Iran mafi yawancin abin da malamai ko Ibn Khaldun ya faɗa cikin muqaddima, ilimin siyasa yana daga cikin ilimin da malamai yake musu wahala ƙwarai da gaske. Duk yadda kake ganin su, ilimin siyasa wani abu ne mai wahalan gaske fahimtar malami. Me yasa? Domin ilimin siyasa ilimi ne wanda ake kwarewa na cuɗanya da mutane. Cuɗanya da me? Shi ke fahimtar da kai siyasa. Shi kuma malami kullum nassi yake karantawa, nazari yake ya zaro akhadna mithaqahum wa nasu hazzan mimma dhukiru bihi. Kan shi kullum yana kan nassi, takarda. Ita kuma siyasa ba takarda bace, mu'amala ce da me? Da mutane. Saboda haka da ta zo mishi wani iri sai rikide. Ba nan aka zo muna muslim muslim ticket ba? A zahirin abun ai siyasa da musulunci zai ɗaukaka ko? La, da sun san siyasa da mutane lokacin ne ma za a cuci musulunci. Da sun san siyasa, ba wannan lalan ba, wani lale daban. To siyasar duniya, geopolitics, yasa wajibi muna so ba ma so dole mu taimaka wa mutanen Gaza. Dole ne kawai, in ba mu yi baran tashin kiyama Allah duk zai tambaye mu, ya kuke gani? Wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qarya adh-dhalim ahliha waj'al lana min ladunka waliya Fama lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afin. Gashi na kashe maza da mata da yara, kun tsaya sai wasan ƙwallo kuke yi. Allah zai tambaye mu wannan tambaya ran tashin kiyama. Dole sai mun yi wani abu, dole dole. Ba mu sau ba shi sa muka ce mu ba abin da za mu iya ba, domin da kai dan motsi za ce terrorist, da kai dan motsi. Abin da kadai za mu iya shi ne mu dan tara abin da za mu iya tarawa, mu je mu ba mutanen Falastin, mu ce ga taimakon mu game da wayannan mutane. Ko ba shi ne muka yi ba? Kuma na gode wa musulmin Najeriya, daga mai tara 1,000, 2,000, irin kuɗin halal dai, ba kuɗin sata ba, kuɗin halal, 1,000, 2,000, 500, aka kaɗa ta wajen miliyan 50, miliyan 50 muka haɗa, muka je muka ba su embassy. Embassy su dama an yi shela cewa ga account da za a sa wa Gaza na taimako. Muka yi magana da ambassador, ya zo, kun shi iyaka abin da za mu iya. Fiye da haka ba za mu iya ba, amma Allah ya san da za mu iya fiye da haka da za mu yi. Amma wani lokaci zai zo insha Allah na taimako. Sai kuma ka samu wani ɓangare na musulmai, ko da yake baka yarda da su aƙidar su ba, kuma ya tabbata mutawatiran daga bakin maƙiyanmu, daga kuma bakinsu, cewa muna taimakawa mutanen Gaza, kai makaman da suke yaƙi ma muna taimaka musu. Wai sai ana sa ana li'annani ala salafiyya wa ana ala sunna, wa yanci shi'a wa hum mubtadi'a, menene menene. A'a, to kai da kake cewa salafi, kai da kake cewa kai sunni, kai ka je ka ɗauko mata tsiraici suna rawa ana kashe mutane, su kuma sun ɗauko bindiga da makami sun ba wa'yancan. Billahi wurin zagin su ne a nan? In ba kai ba musu ba za ka zage su? Sun san dama munafikin da ake samun munafiki su munharifin, la shak akwai inhiraf, la shak. Amma da za ka gane munafiki shine wa in yaqulu, domin komai nashi tsif, ana ala din, ana salafi, ana kaza, gemun na an gyara shi, wandon ne ya ɗage komai, har da wani ɗan aswaki yana mai. To cikin irin su ne ake samun mai munafiki. Amma munharif munharif ne su ma, fa'afu anhum wasfa inna Allah yuhibbu. Ka musu wa'azi a hankali, baka san me yasa suka fada ba. Wani yana shi an ne dan cikin ta fito, wani yana yi ne dan bai sani ba, bai gane ba, bi Allah bai taimake shi da wanda zai warware mishi zaren ba, shi yasa yake yi. Saboda ka bi su a hankali, ka bar nuna musu adawa, ka shiga cikin su, ka yi mu'amala da su. To wurin mu'amalan nan ne za su gane kai wannan yana da gaskiya. Kun fahimta? Kuma kada ku yarda da zalunci duk da yake, duk da zalunci yake, kada ku yarda da shi. Saboda haka 'yan Iran da suka ga abin da muke wa 'yan Falastin a ƙasar nan, su da kansu suka ce wancan bawan Allah nan muna ganin dai da gaske ke yi, bari mu kira shi tunda za a yi conference game da Falastin, mu kira malaman duniya, ba sai 'yan mazhabinmu ba, 'yan Shi'a, a'a, duka na duniya su zo don Allah a haɗa baki a ɗiga al'umman nan ɗaya a ɗinke ta domin ta fuskanci maƙiyinta na farko. Sai wani ya ce a kai je, kana so ka gani a Riyadh ana rawa da ni? A to in Riyadh din za su tuba, su ma su kira ni, zan je, zan je fil ma'ruf. To amma ga halin da ake ciki. Saboda haka suka ce za su ɗauki nauyi su kai ka su dawo da kai duka na me abun magana. Sannan kuma na ce wani ko kai ne na ga kai wani taliki, Cewa inda Ingila na je ko America, wani zai magana? To sharrin Ingila da America ya fi sharrin Iran. Iran in ba ta taimake ka ba, za ta cuce ka ba. Amma Ingila fa, duk kuɗin mu ƙasar nan sace ta su suke sace shi har yau da America. Faransa ita take taimakawa ana yaƙin juna, kuma su suke rabawa tsakanin musulmi. Kwanan nan Iran ɗin ma aka jefa bam, sun je wurin kaburukan su ɗin nan aka jefa bam, mutum wajen nawa suka mutu? Nawa mutane da sun mutu? Kun san me yasa? Sai wani ya fito ya ce shi ISIS ne, Daesh. Sai America, ita Iran ɗin ta fara wayo, ta gane, ta ce a'a, wannan ba wanda ya yi shi sai Isra'il. Ta gane tana so a haɗa faɗa tsakanin sunna da me. Suka ce a'a, ba su ba ne, sun san ƙarya ne. Lokacin da ake yaƙin, an kashe Saddam, ana yaƙi a Iraq, 'yan sunna suka tashi gadan-gadan suna ta yaƙin America. Sun jima America ƙwarai da gaske. Kun san abin da suka yi? Akwai wani wuri Samarra, da irin wurin da suke sa goma waliyansu, wurin Shi'a ne wanda yake suna girmamawa. Sai aka je aka saka bom a wurin, ya fasa wurin. Sai aka fito da cewa wai 'yan sunna suka yi. Cikin satin nan Allah kaɗai ya san mutanen da suka mutu. Domin Shi'a da sunna haka suke cikin gari Bagada, cikin gari abu haka suke, wannan gidan wannan sunna, wannan Shi'a, wannan sunna, sai dinga kashe juna. 'Yan Shi'an ne ke kashe 'yan sunna, sunna na ramawa, su ma suna kashe su. Sai America suka samu sukuni, suka ce ba su taɓa samun sukuni ba sai da Shi'a da sunna suka fara yaƙin juna a Baghdad da sauran ƙasashe. So sun gane in suna son samu sauƙi, mu haɗa su ne sai mu samu sauƙi. Kun fahimta? To yau in kana da basira, in kana da geopolitical acumen, sai ka ce duk abin da zai kawo Shi'a da sunna kusa shine akasin abin da maƙiyan musulunci ke yi don su raba mu, mu yi ta faɗa tsakaninmu. Yau yau ɗin nan na tashi sai na ji tsakanin Pakistan da Iran ana musanyen me ya kamata. Addini ya yi da wannan wayannan missiles ɗin da Isra'il ya kamata su je sa faɗa. Sanin Pakistan da Iran na faɗa, wa ya kamata ya shiga ya raba? Me Allah ya ce? Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu me fa aslihu bainahuma. Wa ya kamata ya ce ku zo, ku zo, ku zo a zauna ayi sulhu? To lahiyatan qulubuhum, suna can suna wasa da gina manyan gidaje da yin wasu shirme-shirmen banza. Kun san wanda ya ce su bar yaƙi? China da Japan. Alwaƙa abin da muke ciki kenan yanzu. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen zamani mai hankali ma sai ya rude. To na ga wani abu na canji, ina fata ya ci gaba a Iran. Domin na biyu, da aka zo conference, malaman duniya sun taru, sai ya zo shugaban president ɗin ƙasar, kuma malami ne na Shi'a. Ya zo ya bayani. To yawancin ana taron malamai in a Egypt ne, da wuya shugaban Egypt ya je. Domin malamai ku je ku kare mitin ku, ku sha shayi, ku kawo natija ku ko wadda za ta fito daga Pentagon ta fita me, ta fita daraja. Ka ce wannan magana ko ina. In malamai sun taru a Saudi Arabia suna mitin, suna yin takarar ɗinsu, za a buga shi a littafi a yi kaza, amma nauyin shi wanda zai fito daga Pentagon ya fi me, ya fi daraja. Fi sabilillahi a Iraq, in malamai sun zauna sun yi karar sun ce a yi kaza, wanda ya fito daga Pentagon ya fi daraja?
To ba haka ba, shugaban ya zo in can ne duk ƙasashen da na gaya ma ba shugaban ma bai ga malaman wai abun daraja ba ma a mai aje a gansu. Ku tambayi Shari'a for Islamic Studies in Shari'a mai Supreme Council for Shari'a, ko da yake wani maudu'i ne shi kuma daban. Shugabannin ba su ɗauki malamai wani abu ba, amma can ƙasan Iran sun ɗauki malamai da daraja. Duk wanda ke zuwa Saudi Arabia ko ya je Egypt ko ya je wani ƙasashen Larabawa, yana miƙa passport ɗin shi, yana da rawani a kan shi da wani abu, sai ya ga wani abu na me na wulaƙanci, ko ba haka ba? Ta masu Iran da yake suna girmama, don malamai ne ke mulki, malamai ke me mulki. Da ka je malami da gemun ka da abun nan ɗinka, girmama ka suke yi. Domin da muka shiga, passport ɗina zan kawo muku gani, ko stamp ɗin na shiga da stamp ɗin na fita babu, kai wuce. Kai wuce, a ɗauke ka VIP, a kai ka nan, a yi maka duk abin da za a maka na girmamawa. Domin malamai ke me? Malamai ke shugabanci. Amma mutane ga sunan fasikai, wai kuma ku ce su ne suke mulkin ku, wai kuma ku ce za su riƙe muku amana da kuɗin ku. Saboda kin akwai na abu da za mu koya daga Iran shine ku sa malamai mulki. Mu ji a ce gwamnan Sokoto wane malam, gwamnan Kano malam wane, gwamnan wanda ku ajiye siyasan nan, sai ku sa malamai su muku mulki. To za ku ga canji. Domin misali, yana da wahala malami da rawanin shi a ce ya saci irin kuɗi nan da kuka ji ana sata. Eh? Ya je da su ina? Ku sa malamai. Kuma alhamdulillah ƙasar nan tana cike makil da malamai. Maimakon sun ka faɗa akan mimbari na Juma'a, ana jira liman ya mutu wani ya hau. Ku sa su cikin siyasa. Allah, faɗa suke kan mimbari. Ku sa su siyasa. Ku sa malaman ku siyasa. Su can Iran, ka zo da malami da rawaninka da komai, ka shiga siyasa sosai, siyasa. Ka fitar da al'umma daga me? Mina zulumati ila nuri. To amma duk abin da na ce alherin su kenan, amma kada ku ɗauki aƙidar su. Aƙidar mu salim tana nan da kyau, ba wani abu da ya gurɓace, ba abin da ya sami aƙidar mu, tana nan daidai da take. Sai dai a siyasa an ba mu baya. Ta yaya za ka gane an ba mu baya? Irin wayan da muke sa shugabannin namu ya ishe ka ma. Su kuma irin wanda suke sa shugabannin nasu ya ishe ka, ka san akwai mai bambanci. So kenan a ɓangaren siyasa da ta duniya sun fi mu, mu kuma mun ci gaba a gaban su a ɓangaren sanin addini, aƙidar shi da fikihun shi. To muna fata kamar yadda muke so mu ɗauki tsari, mu ma malamanmu su yi mulki, su ma su ɗauki tsari na aƙida ta tauhidi. To kuma a musu insafi. Na ɗaya, kaga ɗan Shi'a in yana salati bai haɗa da sahabbai, sai dai ya ce ali baitihil mutahharin wala alihi, ko Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi al-mutahhirin, ali baitihi al-mutahhirin, kawai bai masahabbai ɗan Shi'a. To amma na ga wani canji, shugaban ƙasar nasu da ya zo yana salati akan Annabi da ahli baitihi al-mutahharin wa sahabatihi al-mardiyin, har kuma ya sahaba wanda Allah ya yarda su, domin radiyallahu anhu ko ya hada da sahaba. Wannan ya nuna sun canja alƙibla. Mutanen da kuke la'ana sai gashi yau kuna cewa Allah yarda da su. Kun gane bambancin? Akwai canji, akwai karkata. Na biyu, shugaban mujamma din shi ma kan shi da ya zo shi ma ya masahabbai Wani zai ce ai suna da wani aƙida na tuƙya ko taƙiyya, duk ana faɗa. A'a, ina ruwanka? Wani kuma bincike za ka yi, ba dai sun fara karkata ba? To kai encouraging ɗinsu, kai encouraging ɗinsu. Sai kuma can cikin dare na kunna, na ga waɗannan Shi'a yana musu wa'azi, yana magana Ahlul Bait, ya ce ka yabe su da duk wani abu, amma wurin yabonka kada ka kuskura ka haɗa da siffar Allah. Ya ce to tauhidi ma ya fara shiga. Kun gane? Duk yabo ka yi, amma ka yi su da siffar Allah. Saboda haka jan su za a yi ƙayi, ana musu bi a hankali, a hankali, a hankali, a hankali. Maganar sira'a baina ahli bait da wannan sira'a ne tarihi ya wuce, amma me muke fuskanta yanzu? Alam duniya ce ta canja, ba mu iya fita daga wannan sai mun yi abin da Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Saboda haka mu haɗu inda za mu yi ko mu rabu inda ba za mu rabu. Sannan wani abu da na je Iran ɗin shine wanda suke can suke ce mun kai, ai 'yan kuɗin mu sun fi mu sanin Iran, domin suna zuwa Iran suna ɗauko taya, tayan mota nan da kuke gani, ni ban san ma suna kera taya ba, ashe kai har motoci suna yi. Suna 'yan kasuwanmu su je su ɗauko taya, su je su ɗauko injin oil, su je su ɗauko abubuwa. Gashi nan mutane na shiga ƙasar nan suna kasuwa, amma 'yan kudu bil khusus Ibo. To abinda alamul islam yake ba kawai mu haɗa bakin mu a siyasa ba, mu haɗa bakin mu a iqtisad, kasuwanci. Mu haɗa bakin mu a kasuwanci, domin raunin alamul islami shine kaga kamar Saudi Arabia da Egypt da sauran ƙasashen. Saudi Arabia tana da kuɗi, dole Khalij suna da kuɗi, amma America ta bi ta ɗaure economy su a hannunta. Saboda haka ba su iya motsi, da sun yi motsi za su rasa wayannan kuɗin. To kaga mu fara tunanin alamul islami ma mu zama economic bloc, mu yinka taimakon junanmu, taimakekeniya na tattalin arzikin ƙasa. Wannan zai ƙara ba mu 'yancin kanmu, mu ga abin da ya dace da mu mu yi. Saboda haka muna fata wannan risala ta kai ga wurin wanda za ta kai, kuma Allah ya shirya da mu hanya madaidaiciya, kuma Allah ya haɗa kanmu akan gaskiya. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.